Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mutunci Madara Ne na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemun, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Mrs. Jemun Home, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Rayuwar mu mai daɗi cike da farin ciki muke gudanarwa. Ga Hajja, ga Momin Twins tare da Mama Indo, sai lamarin ya ƙara armashi. Kwana 3 kenan da dawowarsu gidan Hajja. Lafiya na ta samuwa ga Mama Indo, don yanzu ba inda ba ta taka da ƙafafuwanta. Muryarta ma ta kuma fitowa tar. Ke Bilkisu, sai yaushe zaki koma ɗakin mijinki? Sai ya zo biko, Hajja. Kin ci gidanku da bikon, ta ya ana yaban ki sallah zaki kasa alwala? To maza ki shirya, Abdulahad ya maida ki. Hajja, zuwan mami nake jira, sannan sai in koma. Tashi ne na ce tashi ne ina kallon su, ita kuma ta ce tashi kafin ranki ya ɓaci. Da yammacin rana Momin Twins ta koma gidanta. Washe gari mami, Mama Halima, Salim tare da Husna suka iso. Su Twins na gida wurin momi. Kallon kurillar da Mama Halima ke bina da shi tun isowar su har sai da Hajja ta yi magana. Haba Halima, yawan kallon nan ba shi da kyau. Ba a son shi ma ko a cikin addini. Sai ka ce kin warke daga cutar makanta? Maka mun harara ta cikin dabara, sannan ta kalla Hajja ta ce, ina hango ƙaruwa ne. Aikon mun kusa riƙe ɗan Abdulahad, Hajja ta furta cikin nishaɗi. Barin gurin na yi cike da kunya. Husna ta biyo ni tana dariya. Kin rame, Anti Batul. Na ce dama can haka nake. A wallahi ko mu kawo ya laluba ya san kin rame. Haka dai kika ce, na ambata ina gyara kwanciya. Yar dariya ta yi ta kalle ni ta matso da kunne na. Sai dai kin ƙara kyau da haske. Ina wasa da ke ne, Husna? No anti, ta amsa tare da ja da baya tana rufe baki. Fita ki bani wuri. Ta Anti Batul, daga faɗar abin da na gani sai fushi. Sorry, zan fice, amma gaskiya dai wallahi baki ga yadda kika yi kyau ba. Da ma a ce jikina ne ya dawo haka. Ai yanzu ma sai ki zo ki maida jikinki. Allah anti, bana son ramar nan ta lokuta da dama nakan ɓoye in yi kuka. Saboda har asibiti mami ta sha kai ni. Amma ko me suka bani bana yin ƙiba. Kuma ni ba wata cuta gare ni ba, shi yasa ya AA ke kira na da sandar kiwo. Dariya ce ta kubce min, na juya baya ina yi sabida ko ni yau na ga sunan ya dace da ita. Na maimaita sunan a cikin raina. Anti, me zan sha na yi ƙiba? Babu kan domin jikinki haka kika ɗauko. Babanki kika ɗauko mai cike da jijiyoyi, gara ma naki da nashi saboda ya fi ki hasken fata. Sai abin ya mishi kyan gani. Shi yasa aka ce in zaka zaɓi abokin rayuwa ka zaɓo mai kyawun siffa gudun samuwar irin haka. To Halima ba mai bata shawara ta ji. Kai Hajja, wannan irin sharri ba tsagaitawa. Amsa na baki don kada ki ɓata wa kanki lokaci akan abin da haka Allah ya nufa. Ni kan sai na murje insha Allahu. Ai kuma sai ki yi tunda zancen kike so. To ni in baki sani ba, Zulfawa har asibitin Cairo ta kai ki. Sanda kike yar shekara 4, amma zancen kenan haka halittar ki take. Ba kya cikin masu ƙiba. Ni kan waje ki bar ni haka mana, kada jini na ya hau. Dariya muka sanya mata ta fice saboda haushin da ta ji yanda muke mata dariya. Cewa ta yauwa Fadimatu, wurin ki na zo. Tashi na zaune akan maganar Halimatu ce, don Allah ko me za ta yi miki kada ki biye mata. Na ita haka Allah ya yi ta mai rigima da sa ido tun tana yarinya. Ki ɗauke ta tamkar Zulfawa, abu ɗaya ya yi su, uwa take a gare ki, tsakaninki da ita ban girma. Insha Allah ta za ki same ni mai kiyayewa, kuma halinta tuni na saba da shi. Masha Allah, Allah ya miki albarka. Ba dai abin da yake damun ki ko? I, alhamdulillah. Me za a dafa miki da daddare? Tuwon dawa miyar kuɓewa. To fa yau shi kuma ake so? Rufe fuskata ne cike da jin kunya. Bari na sanya a nemo mana garin dawa don ba mu taɓa ajiye shi ba. To Hajja, a yi na masara zan ci, amma shi a yi miyar kuka, kada a saka manja. To an gama, Fadimatu. Bayan ta nufi da kallo cike da ƙaunar tsohuwan mai tarin nagarta. Kiran momi ne ya shigo wayata, na ɗauka cike da zumuɗi. Sai na ji murya Abdul yana gaishe ni. Lafiya lau abokin faɗa, da fatan kana lafiya. Lafiya lau Anti Batul, ya garin Borno? Na ce lafiya lau, masha Allah. Anti Batul, yaya takwara?
Ya ce min wai kin kusan haihuwa, da gaske ne? Da wasa ne, kai amma takwara shi fa ya faɗa mini, kuma na san dai da gaske ne. Tuni ma har na kawo mama rahoto. To sai ka koma ka ce musu wasa ne. Allah ba zan je ba, zan je ta addu'a kafin ki dawo. Sai da muka gama hiranmu da shi tukunna na katse waya, ina tunanin wannan terere da AA yake mun ko kunya baya ji. Da daddare muna zaune a falon Hajja, hira ake yi cike da nishaɗi, sako ya shigo wayata. Lokacin bacci yayi, ki taso mu je. Kallon inda yake zaune ne ya kanne min ido ɗaya. Matsa ne jikin mami na ɗora kaina saman kafaɗinta. Dota, ya dai jikin ne? A'a, bacci ne? Girgiza kai ne. Kewar momi ce ko? Siririyar dariya na saki ina ɗaga kaina sama. Ki yi haƙuri, kin kusa ganin ta don tare za mu koma ko mijinki bai shirya ba. Cike da jin daɗi na rungume ta ina kallon Mama Halima ta gefen ido, wacce ke ta zabga min harara. Sakon AA ne ya kuma shigowa. Gulma me kike yi wa mami? Harara na wulla masa na zame na kwanta kan cinyar mami. Tsaki Mama Halima ta ja tana iskancin banza. Ƙatotuwa da ke kina abin yara saboda samun guri. Ikon Allah, yanzu Halima duk shekarun nan baki canja ba. Neman magana da shiga shirgin da bai shafe ki ba kina nan da halinsa. To ƴan kariyar wanda zaman danginta ya gagare ta aka zo maula. Za a ishe mu da sanabe. Halima, kina da hankali kuwa? Dama kin saba gwale na akan bare. Yanzu ma dan kin yi ba damuna zai yi ba. Halima, ki yi mana shiru, wai me yasa ke ba a zaman lafiya da ke ne? Hajjo, to me na yi? Daga faɗa gaskiya sai a ce na yi ba daidai ba saboda komai na yi sai ya zama laifi. Ki yi min shiru ko ranki ya ɓaci, tunda haka kike so a yi miki faɗa gaban 'ya'yanki. Tashi ta ta fice. Tsaki Hajja ta ja tana ba Mama Indo haƙuri, wacce ita ko damuwa ba ta yi ba domin ta san wace ce Mama Halima. Zan tafi, ina jiran ki a ɓangare na in har kina son zaman lafiya. In kuma kin ki, haɗuwar ba za ta yi miki kyau ba. Ki ji na karanmu na kwanaki. Kallon shi ne tamkar zan yi kuka da idona. Nake roƙonsa, ɗaure fuska yayi, na kalli gefen inda Mama Indo ke zaune muka haɗa ido. Ta sakar min murmushi. Sosa kaina na yi ina maida mishi da amsa. Please Abdul, ni ba ni da lafiya. Me wani sai mun je mun kwanta tare? Don Allah ka bar ni gurin mami, ka tafi kai kwanciyarka. Harara ya aiko min ya miƙe ya iso gaban mami ya mata sallama tare da sa Hajja. Kafin ya tashi ya kai hannu ya muntsine ni, aiko na ƙwalla ihu ya bar wurin da hanzari ganin mami ta kawo mishi duka. Son wallahi ya iya keta, wannan ai cin zali ne. To ki kora ta mana ta tafi wurin mijinta in dai faɗan gaskiya ne. Cewar Mama Indo cikin dariya. Hajja na taya ta. Ba inda za ta je, ai ya ja ma kansa. Dariya suka kuma sanya ni na lafiya ina sosa wurin. Idan baki zo ba Allah gobe sai na miki abin da baki zata ba. Wani ya so eh haka shi baya jin kunyar su mami ne? Na faɗa a cikin raina. Dota, tashi ki je ki kwanta, dare yayi. Tashi ne na nufa hanyar ɗaki na ina jin Mama Indo na sanar mun da inda zan je. Na shige ciki da sauri. Kaya na canza zuwa na bacci na shige bargo bayan na shafe jikina da addu'a. Washe gari ina idar da sallah na fice zuwa ɓangaren mami. Ina kallon ƙofar AA na ƙara sauri da gudu don kada ya fito. Sai dai ban tsira ba domin ina isa ƙofar falon mami yana fitowa daga ciki. Jallabiya ce a jikinsa, alamun daga masallaci yake. Ja da baya ne cikin rashin gaskiya, hannayen shi biyu ya riƙe. Hannaye na biyu ya riƙe, haka muka isa falo. Bai damu da ganin Salim cikin falon ba, ya shige da ni bedroom ɗinsa. Ya tsare ni da idanuwansa. Na Allah Abdul, ka yi haƙuri, Allah kunya ce ta hana ni zuwa jiya. Amma da kai na kwana a cikin raina. Ƙarya dai haramun ce ko da wasa ne. Turo baki na yi ina sunkuyar da kaina don na san halin cin zalinsa. Yanzu sai ya ja min wani abun da zan ji a jikina. To me yasa kike son ɓata mini rai? Ka yi haƙuri, ban yi kuma ba zan yi ba. To yanzu me kake so a yi? Cikin dariya ce, don Allah ni dai ka bar ni na tafi sabida na fito gaisar da su mami ne, kuma ka ga in kai min abin da bai dace ba Salim yana falon nan. To ina ruwana da shi? Da sai me kuma dan yana nan? Kamar bai dace ba ko? Na ce i, to bari mu ga abin da zai faru. Dan na yi abin da na ga dama da matata. Ganin da gaske yake yi na janye.
Kina son in ɓata miki rai ko? To ka zo mu je ɗaki na, Allah nan kunyar Salim nake ji. Har lokacin Salim na zaune a falon a kujerar dadda bedroom ɗin. Da ido na nuna mishi AA. Murmushi ya saki ya dube shi ya ce, me kake yi a falo a halin ga ɗakin ka can ba kowa? Wani abu nake yi wanda bai shafe ka ba yallaɓai. Ok, to Allah ya taimaka. Amin ya amsa cikin bina da kallo na watsa mai harara. Sabida ni har yanzu ban sake da shi ba. Haɗuwa dubu idan za mu yi ba na yi mishi magana sai in shi ya so mai yi min. Shi ma ɗin kalma ɗaya zuwa biyu zan ɗaure fuska. Kallon da yake yawan yi min ne ya kuma janyo mishi baƙin jini. Domin na karanci kallon tsaf ɗin da yake min na rashin kunya ne. Shi yasa a kullum na sallah sai na nemi tsari da sharrin mutane masu irin hali na Salim. Muna fita na maraice fuska. Cewa yake, mu je ki gaida mami sai ki raka ni wuri yanzu. Ina ne? Za ki gani idan mun je. Ok, amma ina jin yunwa kuma ɗumamen tuwo zan ci. Tafi ki gaida mami ki zo ki shirya a nutse, na baki awa 2. Godiya nake. Kallo na yi don ban taɓa furta mishi kalmar ba. Na bata kusan awa 3 kafin yi wa Hajja sallama. Ina shirin zuwa yi wa mami ya shigo falon, tare muka isa amma mun samu sun koma bacci. Na so in shiga ɓangaren Mama Halima ya tsare gida tare da janyo hannuna. Sai da muka hau saman titi na dube shi kaɗan. Ya kuwa kare da Baba Isa? Tsaki ya ja ya ce in mun dawo ma yi maganar. Sabida yanzu ba na son ki ɓata min rai. Ina za mu je wai? Wurin Nisha, daga nan in kai ki wurin Momin Twins, in za mu dawo sai mu biya gidansu Abdulra'uf ki gaida inna. Juya kai na yi ina kallon yadda ababen hawa ke zirga-zirga. Ƙawayen Nisha sun mun tarba mai kyau, suna da kirki. Cikin girmamawa suka gaida AA har yana tsokanar su, da alama sun saba da juna, ganin yadda suka sake da shi. Kuɗi mai yawa ya fiddo ya ba suka yi ta godiya. Hostel muka nufa da Nisha, su kuma suka koma wurin karatu. Za ta yi min girki, na ce ki bar girki, a ƙoshe nake. To ki ci snacks mana sai da ki haɗa da drinks. Ba na son in yi amai ne, kin san yanzu ba kowane abu nake sanyawa a cikina ba. Musamman ma lemo. To wace kala zan nemo miki? No, ki bar shi kawai, na gode da karramawa. Ka ji anti wa karrama sai ka ce wacce aka ajiye mu wani abun daban. Murmushi ne ina duba text ɗin da AA ya turo. Kin ga yayanki na magana in fito mu tafi. Kai haba, ko hira fa ba mu yi ba. Za mu je wurare da yawa ne shi yasa. Ok, ni ma zan shigo anjima da yamma. To Allah ya baki iko. Muna tafe sai labarin ƙawayen karatunta take yi min, na dube ta tare da dafa kafaɗarta. Wai Nisha, bakinki baya miki ciwo da wannan yawan maganar ne? A'a, ni kan ko ɗaya bana ji, sai ma dai nishaɗi. Tab, ni kon sauraron maganar ma ciwon kai ke sanya mun. Balle a ce ni nake ta maganar nan. Dariya ta sanya ta ce haka mami ke cewa tare da yi min tambayar wai bana gajiya da magana. Ai dole kan a tambaye ki. Wannan labarai haka sai ka ce 'yar jarida. Dariya ta tare da kama hannuna tana kallon motar AA kamar ba ta son ya ji magana. Jiya Dr. Na'im ya zo kuma ya yi min 100%. Wallahi na ji ashe ma ba san yaya Imam nake yi ba, tunda ban taɓa kasa bacci saboda tunanin shi ba. Auda zuwan nasa ne har kin afka tarko haka? Ai tun zuwan ku da kwana 2 muka so mu gaisa ta waya tare da chatting, har video call muna yi. Duk kuma ban san labarin ba sai yanzu. Ki yi haƙuri anti, na bari ne sai mun ga juna. To Allah ya bar ƙauna. An jima tare za mu shigo har babban gida za mu je ya gaishe su. Hakan ya dace kam. Anti, ki daina sa takalmi mai tsini saboda babban hatsari ne gare ki. Ta yi magana cikin duban takalmin ƙafata. Zan bari. Tare muka taho sai da muka rufe wajen ƙawayenta suna yi min sai an jima tare da bani ledojin abin da suka haɗa mini. Mun rabu cikin shauƙin juna tare da ɗaga musu hannu. Wannan karan tafiyar tamu ta kurame muka yi. Dan mai maganar ya kame bakinsa, sannan ni kuma tunda na shiga na lafiya cikin seat na lumshe idanuwa na tamkar mai bacci. Sai da muka zo ƙofar gidan sannan ya ce in kin shiga ki gaishe ta, sannan bayan la'asar zan dawo in ɗauke ki. Saura kuma ki shanya ni. Ficewa na yi ba tare da na ce mishi komai ba saboda na san halin jan maganar shi. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Na marubuci.